Karki yaudare.
Na ji na gani wata shida.
Karki yaudare.
Na ji na gani wata shida.
Karki ɓata tsarin nan.
Kar ka yaudare ni.
Na ji na gani wata shida.
Kar ka yaudare ni.
Na ji na gani wata shida.
Kar ka ɓata aikin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka? Miji a ƙasa, mata a sama. Ke kina kan gado, shi kuma yana kwance a garin dagariyar ƙasa.
Lailu, ina son ka, kuma na san kai ma kana sona kamar yadda nake son ka.
Na faɗa,
Duk da ƙaddara ta shigo tsakaninmu, amma ina so ka sani ba zan taɓa gudun ka ba, ba zan taɓa mantawa da kai ba, kuma duk wanda zai cutar da kai sai inda ƙarfina ya ƙare. Zan rayu da kai tamkar jinin da ke gudu a cikin jikina. Duk da na kasance mai rauni, amma a kanka na zama jaruma. A kanka nake ji zan iya yaƙi da dukkan wanda ya tunkare ka ko zai cutar da kai. A kanka nake jin zan iya tunkarin dukkan wani abin cutarwa.
Amma abin da nake so ki sa ido idan kin je gidan shine maganan da ake yi cewa ba a ɗaki ɗaya suke kwana ba. In kuma har muddin kika ba mu shaidan cewa auren nan da matsala kuma ba a yi ta bisa kan sunnan Annabi ba, datse auren nan zan yi. Wallahi sai na kashe ta.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin kallon kaɗan daga cikin episode na 7 wanda zai zo muku ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a zazzafar tashar mu ta Muryar. Kamar kullum ana Kamil Ibrahim Agi. Daga gefe na akwai babanmu Baba Hayatu, shugaban gungun kamfanin Alhayat International Goron Dutse. Kuma mun zauna a wannan waje ne domin mu ci gaba da nishadantar da ku da kawo muku abubuwa sababbi. Baba, kafin in cika ka da surutu, farko za mu fara da karanto comment kamar yadda muka saba. Comment ɗinmu na farko a wannan rana comment ne da ya fito daga hannun Firdausi Khalid, wadda take wannan gwaggon fa sak irin kakannin nan ne na Hausa Nobel. Na rantse da alama za ta kawo mana cikas. Dan Allah a sa ta tana yi mana barkwanci ko dan mu ci dariya. Gaskiya wata shida yana yin kyau. Daga nan sai muka samu Bilhati Yakub wanda ya ce a wow, gaskiya wannan shirin naku na matuƙar kayatar da mu sosai director. Allah ya ƙara basira, muna nan tare da ku insha Allah. To baba, kafin mu je da nisa saboda muna da maganganu da yawa wannan satin, kusan na ga comment da yawa da suke maraba da zaren Lailu wanda aka koma flashback, ma'ana abin da ya faru a baya aka nuna ainihin ma menene ya faru a asibiti a lokacin. Ban san me zaka ce ka buɗe da shimfiɗa ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci ba.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar dai da kuka sani ne, sunana Hayatuddin Yakubu, kuma kakakin yaɗa labarai na Kano Producer Association of Nigeria, kuma wanda shine mashiryin wannan shiri mai suna Wata Shida. Yanzu dai kun kalli episode 6. Shi wannan episode din na shida ne, kuma a cikin wata shida, kuma aka yi shida.
Gaskiya abin ya bada citta, inji wani ya ce kamar gwaggwa cittar nan taku, abin ya bada citta.
Ya bada citta. To kuma a cikin episode na shidan nan kuma aka samar da zaren Lailu tare da Amira.
Kwarai kuwa.
Wannan zare na Lailu da Amira fa babban zare ne. Zaren ne wanda idan kun kula da shi za ku ga irin kullakullar da yake cikinsa. Zare ne wanda babu wani abu da ba zai ɗauki hankalinka a matsayinka na ɗan kallo ba.
Gaskiya ne.
Kuma na tabbata zaren Lailu duk da dai za ku ga abu ne wanda ake kiransa tension, tashin hankali, kamar tun da aka fara za ku ga zuciyoyin mutane sun hau sama lokacin da aka fara kawo muku wane ne Lailu, wace ce kuma Amira.
To baba, ga wani comment da na gani daga Abdulazizu Buba Yayi.
Daga Faransa ne. Yake cewa da Allah shi, salamu alaikum darakta. A wace ƙasar Hausa aka taɓa yin haka? Kaka ta je gidan jikarta ta zauna tana ganin yadda suke soyayya. Wannan karakta bai ba. Eh, daga naku Abdulaziz daga Faransa. Sannan sai muka samu a yaro masoyin Salisu Yaro yake cewa, wow, masha Allah, gaskiya wannan fim din Wata Shida muna jin daɗin sa sosai. Tunda nake kallon fim gaskiya ina ji ko akwai ire-iren shi sai a can baya, sai kuma mun bincika. Allah ya ƙara basira kuma Allah ya sa mu dace. Daga nan sai Saudat Yaya ta ce, masha Allah, wallahi ba a cewa komai sai hamdala, a gaskiya fim ɗin nan yana yin kyau, Allah ya ƙara basira. Daga nan sai muka samu a Isufu Shugaba Abdulrashid wanda ya ce, a gaskiya da farko ban yi niyyar kallon wannan shirin ba, amma daga ƙarshe sai na gani ya ƙunshi labari na duniya kala-kala, akwai abubuwa masu ilmantarwa.
An jawo shi.
Ƙwarai ku an jawo shi.
Jawo shi.
Eh, mu 'yan Nijar, ya ce mu 'yan Nijar.
Eh, mu ma 'yan Nijar.
Eh, ya ce mu 'yan Nijar. Eh, yayi capitalizing, ya ce mu 'yan Nijar muna jin daɗin wannan shirin. Daga nan sai muka samu Ibrahim Ali wanda ya ce, gaskiya Wata Shida duniya ne. Sako daga Abba S Fillo. Sannan sai muka samu Suleiman Abugaya wanda ya ce, beautiful series, well done. Sannan sai Rahman Nuhu wanda ya ce, ok, Rahman Nuhu ce wanda ta ce, best series of the year with eloquent actor of the year Raba Gardama. Daga nan sai muka samu Jafar Muhammad wanda yake cewa, dan Allah ku rage saka mana gefen Salelu, Allah ya ƙara basira. Shi kuma kaga inda nashi tunanin ya je, saboda ka san a wannan episode din wato abin da muka yi, mun yi 50-50 ne. Mun nuna ɓangaren Salelu kashi 50, mun kuma nuna ɓangaren su Ɗahiru kashi 50.
Kashi 50. Kashi 50.
To kuma masu kallon mutum da muka faro da kan episode 1 ba su saba da ganin wannan.
Eh, ba san su ba.
Eh, zaren su Ɗahiru shi suke gani kusan 80 to 90.
Shi suke gani.
So yanzu shine ɗaya daga cikin masu wannan comment.
Amma fa yanzu zaren nan da kake kallo na Filelu, idan fa ya riƙe mutane fa, wannan zaren fa ƙarfin sa fa da yake ciki fa, ina fa ƙara gaya wa mutane, zaren nan fa na Filelu, kuma kula da zaren nan.
A kula da shi.
To.
A kula da shi domin akwai abubuwa na burgewa.
Akwai abubuwa da yawa a cikinsa, akwai ilimantarwa a ciki.
da za a akwai ilimantarwa Kuma akwai tausayi.
Akwai tausayi.
Akwai tausayi. Eh, tunda kun gani dai, kuna gani dai da idan ku, mutumin nan ya samu matsalar ƙwaƙwalwa a kanta.
Mahaukaci.
Eh, maimakon yadda aka saba a matsayinta na 'yan mai kuɗi ta guje shi.
Ta guje shi.
Ita kuma To.
Sai ta ci gaba da san shi. Haka kuma 'yan mata, dan Allah kar ku sake. Duk wani saurayin da ya tsaya ya muku bauta, dan Allah kar ku mai mutunci. Ku ci gaba da bin sa.
Eh, ko da
Kowace irin matsala ya samu, ko gurgu ya zama, ku ci gaba da san shi. Shine magana ta dan Allah.
Eh, to ai ka san na ga wani comment tace ita na ma damu gurgun ne ko makaho, amma dai mahaukaci tace anya za ta iya ko.
Ai zai warke.
Eh, okay, zai warke?
Jama'a kuna zai warke ko?
Eh, in na ga dama In na ga dama zai warke, in na ga dama kuma ban wannan ba, za dai mu gani.
Tambaya kuma nake.
Ku ci gaba da biyo mu a cikin Wata Shida. Koyaushe mun shirya tsaf, mun zage dantse wajen kawo muku sababbin abubuwa na gani na faɗa irin wanda ba ku taɓa ganin su ba a entertainment industry na arewacin Najeriya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma koyaushe muna ƙara godiya gare ku da biyo mu da ba mu lokaci.
Waye a gaban ka?
Kuma ƙwarai kuwa.
Waye a gaba kuma?
A gaba muna da Ɗalibu Mustapha, kamar wannan last karanta comment ma mun karanta comment ɗin sa'a. Wanda ya ce, masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja. Fim ɗin nan yana burge mu, Allah ya ƙara basira. Daga nan sai maman Sani Alba ta ce, jinjina ga ma'aikatan wannan shiri na musamman da darakto dan Hausa daga ƙasar Nijar.
Wallahi mu muke
Sannan kuma sai muka samu a nan kuma gani ga Bala Ali Edo wanda ya ce, this Ɗahir Raba Gardama, he is very intelligent and smart, you are so good in acting. Daga nan sai muka samu Ahmed Ali wanda ya ce, gaskiya wannan shirin yana ba da citta, Allah Ubangiji ya ƙara basira. Daga nan sai muka samu Prince na Kashif ya ce, this movie is getting interesting every episode, but this ad started making it annoying. Wallahi da wanne zamu ji, Google Ads ko kuma this low budget ads? So Prince na Kashif mutumi na ne. Eh, mutumi na ne Prince na Kashif. Mun karanta comment ɗinka kuma mun gani.
To mun karanta comment
Muna godiya a matsayin ka na wanda kake cikin entertainment industry, ka san wasu abubuwa da yawa daga ɓangaren waɗannan abubuwan da tallulluka da kuma dalilin da yasa ake yi. Amma duk da haka mun ji kokenka kuma za a gyara.
Za a duba, za mu duba, ka san mu muna bin kowa.
Insha Allah za a duba. Eh, ana bin kowa. Daga nan sai muka samu Ƙwarai kuwa, ana son magana kowa.
Muna kuma son maganar kowa.
Daga nan Ibrahim Musa ya ce, Allah ya kara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Isufu Ibrahim ya ce, masha Allah yayi, Allah ya kara basira da ɗaukaka, muna jin daɗi gaskiya. Daga nan sai Isa Didi ya ce, gaskiya wannan episode yana matuƙar burge ni wallahi, musamman Ɗahiru. Daga nan sai Ismail Baba Ali ya ce, Wata Shida Express as a top Hausa series, may Allah bless Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and increase our wisdom and praise. Daga nan sai Ukasha ta Alasan ya ce, dan Allah canza za a canza wa Zara kaya Kullum da riga ɗaya. To mun ta magana cewa ranan ne, a ranan ne.
Rana ce ƙwaya ɗaya.
Ranan ne abin da yake faruwa. Masu comment akan kaya, ku koma za ku gani a ranan ne. Amma babu damuwa, mun gane cewa a yan kallon mu ba ku saba da abin da ake cewa real time stories.
Za mu Real time ne.
Eh, ƙasar real time su ba saba da shi ba.
Ba a saba da real time Yanzu ta yaya za ka taso yanzu daga cikin gidanku ka tafi kasuwa, daga kasuwa ka dawo masallaci, daga masallaci ka dawo gida, duk sai kana ta caccanja kaya?
ba a saba da shi ba mu Ba zai yi ba. Daga nan sai Abbas Muhammad Ɗaki ya ce, ƙwarai kuwa, Abbas Muhammad Ɗaki ba ya ce, "So interesting movies, it may take hypertension away."
Za ka canja kaya ba, rana ɗaya ce.
Ya kaji wai shi hawan jinin shi ma yana tafiya in yana kallo. Daga nan sai muka samu Yarima Sani Lambu wanda ya ce, "Good film, yayi da daɗi, gwagwace ta ya kamata ta haƙura da tsananta wannan haka." Nasiru Sisi ya ce, "Masha Allah, muna godiya, amma ni ina son Laili ya samu lafiya, thank you." Daga nan sai Abdulhadi ya ga ya ce yayi daidai. Daga nan sai Nayu Madugu ya ce, "Muna godiya gaskiya da nishaɗi da Allah ya kai mu wani satin lafiya." Daga nan sai Chaffa Musa ya ce, "Wow, Muhammad Kesi, masha Allah, wata shida duniya ne, Allah ya sa mu dace." Hajara Umar, "Masha Allah, muna jin daɗin fim ɗin nan, Allah ya ƙara ɗaukaka." Wato fim ɗin nan kowa yana amfani da kwakwalwarsa ne, kuma gaskiya Ɗahir yana ƙoƙari sosai. Ni wallahi na fi son wurin su Ɗahira akan wurin su Lailu. To ita ma irin wancan comment.
Ita irin wacce ce.
Ku biyo mu, kamar ta wani mai gida na darakta da ya fara kawo wani zare a wani shahararren fim, ya ce ku biyo mu za ku gani, kuma zaren yanzu shi yake tafiya da labarin, kuma shi kuke yabawa. Akwai jarumin ma ɗaya da shi kuka sa masa suna daga cikin wancan fim ɗin, so mu ma ku biyo mu, ku bi a hankali za ku ga abubuwa na burgewa. Daga nan sai Abdulaziz Hassan ya ce, "Nafisa da Abdullahi ta lashe gasar turanci, ni kam ina taya al'ummar Najeriya murna sosai, Allah Ubangiji ya ƙara basira." So kaga yana magana akan wannan yarinya ce wadda ta je a ƙasar Ingila ta ci gasar turanci, kuma yarinya ce Bahaushiya.
Ai wannan yarinyar ba ƙaramin daɗi muka ji ba.
arewacin Najeriya. Mun ji daɗi mu
Saboda kullum ta Allah dama gani ake kamar mu Hausawa ba ma iya jin ma turancin ma da ya kamata.
Eh, haka.
Sai yarinyar ta ciwo Ingila gaba ɗaya.
To gaba ɗaya Ingila kuma ba wai ka san abin da yake faruwa shine mutane suna rage wa abin karsashi.
Ke muna taya ki murna.
Ba fata ci a wanda ta fi iya turanci a Kano bane ko a Arewa ko a Najeriya, a'a, a duniya ne.
Duniya isa ai muka ce muna taya ta.
Duniya yauwa. Yarinya ce Bahaushiya ta fi kowa iya turanci a duniya a wannan category ɗin.
Muna ƙara miki majinjina, Bahaushiya. To kun ga a nan ma Bahaushe ai sai godiya.
abu ne yauwa duniya ne, To yauwa, yadda muka saba yin abubuwan mu muna ci gaba da yi, kuma za mu ci gaba da yi. Daga nan sai Abubakar Bello ya ce, "Wow, masha Allah, from Canada, very interesting film. Abba Galadima kana i muna jin daɗi, Allah ya ƙara basira."
Daga Canada yake?
Season director, eh, daga Canada ne.
Ah, ƙwarai.
Mutanen Canada ne. Kamar yadda muka faɗa, a ci gaba da kallo kuma a ci gaba da recommending to other people a cikin Najeriya, a cikin Afirka da kuma ma duniya gaba ɗaya.
Ku ci gaba da kallo 'yan Canada.
A MDMD ya ce, "Salam Bilkisu Gayawa Amar, amma yanzu tana Sadiya. Sunana Sadiya, masha Allah. Allah ya ƙara basira." Hadiza Muhammad, "Masha Allah, Allah ya ƙara basira. Idan ina kallon fim ɗin nan har ba na so ya ƙare." To masha Allah, Hajiya Hadiza, muna godiya da kulawa.
Da
Daga nan Abdul Yunus ya ce, "Magana ta gaskiya, wannan fim ɗin yana matuƙar ba da kyau sosai, amma dan Allah wajen Ɗahir da Zara yana fin kyau, so ina son a ci gaba da dubawa. Dan Allah idan an samu wata mace mai irin wannan halin, kyakkyawa, wadda take so ta auri mutum ta bashi wannan kuɗi na wata 6, ni ma a gaya producer, a shirye nake." Wannan Abdul Yunusa ne B9Q ya ce a gaya ma wannan saƙon gaba da gaba.
Abdul Yunusa.
Eh.
Abdul Yunusa. Ka ce a samu maka kai ma wata.
Ya ce a samu mai, kuma na san cewa baba za ka duba na tsayaki kuma za ka iya samu masa, amma kana da sharɗa ai ko?
Ka kwantar da hankalinka.
Ka gaya masa sharɗan don ya sani.
Eh, sharɗan da ake samar da wannan baiwa Allah, ka dai kula da abin da Ɗahiru yayi. Ka cika irin wancan sharɗan na Ɗahiru. Akwai su, kwantar da hankalinka.
To babu damuwa, ka ci gaba da dagewa, ka ci gaba da kallon wata 6, kuma ka ci gaba da comment da liking da bibiyar mu da yin recommending a kowane lokaci. Kai ma za ka yi wuf, za ka yi carab da irin wannan hajiyar mai kuɗi a hannu ta yi maka abubuwan da yake kamata. Daga nan sai muka samu Muhammad Abdulrahman, "Masha Allah, gaskiya Gwaggwa ta iya sa ido. Kafin Gwaggwa ta tafi, Ɗahir ya ji daɗin zamanta a gidan saboda yana samun sakin fuska. Allah ya ƙara basira." Daga nan sai muka samu Ayuba Muhammad, "Wow, alhamdulillah, Allah ya ƙara basira, gaskiya wannan season is the best." Magaji Abba ya ce, "Allah ya ƙara basira director, wallahi saboda wannan series ɗin Laraba tana yi min nisan zuwa.
La ila.
Best day a cikin mako kuma a gare ni yanzu ita ce Laraba." So muna godiya sosai. Mun samu Abbas Bello Abbas yake cewa Allah ya ƙara annabi daraja sallallahu alaihi wasallama.
Amin, ya
Ami Boy mai sau gida, "Allah ya ƙara basira ɗan Hausa, ina yin ka'oba, Allah ya ja kwana." Nura Ma'aruf, "Masha Allah, Allah ya ƙara basira," daga Libya Misrata. Abdul Yunus ya ce, "Magana ta gaskiya, wannan fim ɗin yana matuƙar kyau sosai, amma dan Allah wajen Ɗahirar Zara yana fin kyau, so ina nan nake so." So wannan kamar mun karanta ma a baya, comment ɗin ya ƙara dawowa.
Mun karanta ɗazu.
Daga nan sai muka samu Mustapha Musa ya ce, "Amma gaskiya tun da aka sanyo sanda a cikin fim ɗin ni dai yanzu." To a waya sunanka Mustapha Musa, ka ci gaba, kai ma ka biyo layin waɗancan wanda muke so, ka ci gaba da biyo mu domin ka ga abin da muka kunsa.
Za ka sha mamaki.
Eh, shi sandan ai ba a sandan ka ganshi ba, ko a sandan ka ganshi, a Laili ka ganshi.
Eh, wani taɓaɓɓe.
Za ka sha mamaki.
To ka ci gaba da biyo mu domin ganin abubuwan da muka zo maka da shi. Kuma muka samu Dassir Yakub, ni ma na ci albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi min like. Daga nan sai Mubarak Muttaka, ya Allah ka faranta wa duk zuciyar da ke kannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ilyas Musa ya ce masha Allah. Maimuna mun kaila, wata 6 yayi, Allah ya ƙara basira. Muhammad Awal ya ce wow, wata 6. Farida Suleiman, masha Allah, thanks director, Allah ya ƙara basira. Gaskiya ne. Musa Abdullahi ya ce assalam, gaskiya ya kamata kakar nan ta tafi, ta fara takurawa Ɗahiru. Shi kuma ya kamata ta gane waye shi, komai ya tafi daidai. Naku Abba a Moscow, dan Daura, mazaunin ƙasar Algeria. Shi dan Daura ne amma yana Algeria.
Ina Algeria. To amma yanzu dai idan ka kula da mutane ba suna yawan magana fa akan Gwaggo Citan nan. Na gaya muku a satin da ya wuce, Gwaggo Citta fa wata baiwa Allah ce wacce take da ilimi. Ga nutsuwa, ga hankali. Ita ba Gwaggo Citan nan da kuke kallo fa za fa ta ba ku mamaki.
Za ku ta ba ku mamaki.
Eh, za ta ba ku mamaki.
Eh, musamman A episode na 7 ɗin.
mutum ne kirki ce.
Ku ga abubuwa na canja kamar yadda muka shirya sauya tunani da sauya akala, to a wannan na bakwan ma za ku ga abin sabo wanda zai daɗe da
Za ku sha mamaki. Ba dai bayyana muku za mu ba. Muna dai gaya muku ne, za ku sha mamaki.
Eh, ga wani Abubakar Alasan, sunan kamaraman ɗinmu, gashi can yana kallo na. Mun samu wani mai takwaransa wanda yake cewa a gaskiya kuna ƙoƙari sosai, kun inganta shirin ku sosai ta yadda yana ilmantar da al'umma. Ina kira gare ku da kada ku tsawaita wannan shiri kamar yadda wasu suke yi.
To.
Eh, shi kaga wannan yayi riga malam masallaci.
Kada a tsawaita.
Eh, kada a tsawaita.
To ai dama kamar abin da ma na rinka faɗa a baya. Shi wannan shiri da kuke kallo, za mu ci gaba da yi muku, za mu ci gaba da kawo muku, ba za kuma mu tsaya ba har sai lokacin da da kanku kuka ce wannan shirin ya ishe ku. Ni na san kai ma ba a zo gaba da zaka ce ya ishe ka ba.
Eh, ai daɗi ne ma yasa yake faɗa haka.
Daɗi ya ji,
Daga nan muka samu Habu na Habu ya ce wallahi ina jin daɗin wannan shiri, Allah ya ƙara basira. Sadiq Umar, assalam, gaskiya wata 6 duniya ne. Gaskiya gwaggo tana aikin ta yadda ya kamata. Gwaggo, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Darakta, Allah ya ƙara basira, muna alfahari da kai. Daga nan muka samu a Mubarak MBK ya ce watching from Algeria. AW Auli Ahmadu ya ce masha Allah. Hajjara Abdulwahab ta ce masha Allah, ya yi kyau, Allah ya ƙara basira. James Dean M2B, gaskiya Ɗahiru bai so gwaggwa citta ta ce sai da safe ba. Wanda yadda ya yi min like, one love, wata 6. Daga nan sai muka samu Abubakar Khadija, Khadija Abubakar kenan. Wow, I'm absolutely hooked in this series. The director's vision and storytelling skills are truly exceptional. The entire cast, including the talented Fatima actress ko, sun yi delivering din outstanding performance.
Kai, amma Wannan ba ta burge ni.
Wannan baturiya ce. Wannan baturiya ce, eh.
Kuma ta burge ni a irin bayanin ta faɗa da kisan da ita aka zauna aka
Eh, kamar da ita aka zauna aka wannan. Kuma mun samu Amina Salisu, ita ma ta ce masha Allah, nice series, watching from Saudi Arabia. Yusuf Ma'az ya ce gaskiya dan Hausa ka tafi da tunanina. Abula ma Abubakar ya ce sarki dan Hausa, ina maka fatan alkhairi, Allah ya sa mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaji fa baba sun fara bani sarauta wai eh cewa
Kai, wa ya sunansa? Jama'a kuna ji ba? Yau fa daraktan ba an mai
Bulama Abubakar. To Akwai sarakan da yawa gaskiya.
An bai sarauta. An bai sarauta.
Akwai iyayen gidanmu, su ne sarakan wanda ni ma da kace min sarki su nake ganin su a matsayin sarakai. Ga sarki ɗaya ma. Baba
Ah, an ba shi sarauta. Da haka za mu yi man rawani.
Shugaban gungun kamfanin Alhayat International Goron Dutse, wanda a wannan shiri na wata 6 shine sarkin mu. Shi ya ja akala, shi ya zuba makudan kuɗaɗe, shi ya tsaya tsayin daka, duk abin da muka nema ya bayar har muka baku abin kuka ji kuka yaba. To kun ga sarki ne a wata 6.
Amma kuma mu sarautar mu daraktan mu kama.
To a daga nan kuma sai muka samu a Rikayya Hashim wadda take cewa gaskiya shirin nan yana tafiya yadda ya kamata, Allah ya ƙara basira. Daga nan sai muka samu Aisha Mama ta ce wannan series din ba a cewa komai sai dai Allah ya ƙara basira.
Yawwa.
Eh, Okasha Adamu ta ce masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. AU Zango, wanda ya gano director, wanda ya gano cewa daktan fim ɗin nan shine producer fim ɗin wata 6, ya yi min like. To baba, ga wani ya baka role fa a ciki, ya ce wai kai ne wannan daktan, amma ba za mu yi saurin bashi amsa ba.
Jama'a, ni ne kuwa?
Idan sun gano kai ne su mana a comment, su gaya mana a comment.
Jama'a, ni ne?
Idan kai ne su gaya mana a comment.
Director, ni ne kuwa?
Eh, to ai ta yu kai ɗin ne, ta yu ba kai ba ne, amma dai za mu ji a comment section.
Shikenan, to kuna
Babban yaro ya ce wow, love you. Razak Mahmud ya ce gaskiya wannan talla yayi yawa. To ta masu talla yayi yawa, kasan su suna tsananin ƙauna fim ɗin. Duk abin da zai taɓa wata 6 ba sa so.
Gaskiya suna son Ku yi haƙuri.
Eh, ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Ku yi Ku yi haƙuri.
Eh, a Momo to.
Ya sunansa?
Momo.
Momo ko
Momo? Momo ni Abubakar, irin yan kamar yan Senegal ne haka ɗin nan.
Ko Kamaru.
Ya ce wannan yau ko kamar, ya ce gaskiya wannan shirin yana ƙayatar da ni. Kusan shi ne wanda na fi so na kalla a kowane lokaci, har gani nake sati ɗaya yayi yawa. Wallahi gaskiya kuna ƙoƙari sosai, Allah ya ƙara basira. To muna godiya, Momo Abubakar. Daga nan sai muka samu Abdulrazak Abdullahi, ya ce gaskiya gwagwa ta fara wuce guri da gona da iri, ya kamata a kore ta dan Allah dan Annabi. Allah ya ƙara basira.
Kakar gidan ce. Kakar gidan ce.
Eh, Nasiru Abubakar, Nasiru Babangida Safana, wannan ɗan Katsina ne. Ya ce series ɗin yana yi min kyau sosai, Allah ya ƙara basira. Amina Hamis ya ce ayi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama. Hassan Abubakar Giro, wannan kaga ɗan Giro ne, ya ce an fara ɓata wannan shirin, shi ma talla yayi yawa. Kaga waɗannan 'yan masu talla yayi yawa ne. Mun san abin da yasa ba kwa so talla yayi yawa saboda tsananin ƙaunar da kuke.
Suna so.
Eh, amma a ci gaba da haƙuri da mu. A ci gaba da haƙuri da mu, za mu yi iyayen mu wajen ganin cewa mun rage insha Allah. A Nuzi Arena ya ce gaskiya ya kamata ka daina karɓar tallace-tallace na maganin istimna'i. Dan Allah wannan mu ba shi ba ne abu mafi muhimmanci a wajen al'umma. Domin istimna'i ba cuta ba ce. Mutum shi yake sawa kanshi da kanshi. Sannan akwai waɗanda suka koyi wannan istimna'i ɗin ta hanyar magungunan da suke ji ana faɗa, da ba su ma san shi ba.
To a menene istimna'i ne?
Eh, to kaga ni ma dai ban sani ɗin ba, amma
Ai ba mu sani ba ma. Mu ma ai ba mu san me istimna'i.
To abin da yake faruwa talla ne. Kuma mun ji kokenka, insha Allah za a duba, za a je a yi review, za a zauna a teburi a duba a ga yiwuwar yin haka. Kuma da fatan su masu waɗannan talluka sun ji kai ma wannan bayani naka.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 Renonet,
Gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Daga nan Yahaya Arzika Yahaya ya ce to masha Allah tabarakallah, amma dai gaskiya na wannan satin bai kai sauran kyau ba, ya kamata a gyara. Wato duk irin wa'annan layin ne na san ganin ɓangaren Ɗahir ɗin. Ka san su abin da yake faruwa kenan.
Ɓangaren Ɗahiru.
So ku ci gaba da biyo mu. Eh, shi ma wannan din kamar yadda muka kawo muku wannan din kuka ansa ya ba, muna tabbatar muku da cewa za ku anshe shi shi ma. Ku ci gaba da biyo mu a Malam Yahaya Arzika ba, ka biyo mu a wannan satin domin ganin abin mamaki a cikin episode na 7. Ni na tabbatar maka cewa zan baka mamaki.
Za ka sha mamaki.
Daga nan sai muka samu Janet Ado, Raba Gardama, my favorite actor, one love from Taraba State. Wannan daga Taraba. Iliya Kanta dan Hausa, Allah ya kara basira. Ni na ga ba ma ga fim kafi kwarewa ba, har ma ga talla. Allah ya kara wa Annabi daraja. To ya gano ni a can wani waje kenan.
Ya gano ka a wani waje. Ka san ita kuma jama'a ai dama kusan ba a tsaya a guri ɗaya.
Ya gano ni, ya gano ni, ya gano.
Saboda duk mutumin da ka sake ka tsaya a guri ɗaya, to wata kila fa za ka ga guri ɗaya ne. Amma in ka ɗan babbaza tunaninka, to ba abin da ba za ka iya samu ba. Ka san shi rabon Allah yawo yake, ko ina akwai.
Wallahi ƙwarai kuwa. Ɗayyab Lawan Shangel ya ce nice one. Haruna Ahmed, masha Allah, amma gaskiya na wannan satin shi ma irin wancan ne. Ya fi preparing ɗin, ka san wannan kamar 50-50 ɗin da aka yi, to duka dai kuna wancan layin. Ku shigo cikin 'yan alkawarin director na sa muku suna. Eh, na muku alkawari a matsayina na daraktan wannan zazzafin shiri cewa za ku ga sababbin abubuwa, kuma abin da ya sa ba ma tsallake har comment ɗin da aka yi irin waɗannan saboda ku tabbatar da cewa muna tare da ku. Ba ma tsoron karanta kowane comment ne. Duk comment ɗin da aka yi za mu karanta, domin wani gyara ne, wani kuma ƙorafi ne, kuma saƙon direct yake zuwa gare mu.
Kuma muna jin daɗi.
Saboda haka za mu karanta kuma mu yi muku iyayenmu. A Haruna Ahmed Babangida ya ce masha Allah, amma okay, shine wanda muka karanta ko. Daga nan sai Abdullahi Idris ya ce masha Allah, gaskiya tunda ake yin fim ɗin nan ba a taɓa yin wanda ya kai na satin nan kyau ba, kun burge ni sosai, Allah ya ƙara basira.
To Ai dama shi haka aikin Allah yake.
To kaji kuma. Kaji, Shine shine.
Isa wannan saƙon da kuke kallo, kowane saƙo yana da muhimmanci a gurinmu.
Yana da matuƙar muhimmanci.
Kuma kowanne mutum yana da muhimmanci a tare da mu. Kuma ba ma yin wani abu sai tare da ku. Duk abin da kuka muna yi kuke jin daɗin sa, to tare da ku muke.
Maganganunku su muke ɗauka, su muke ƙara amfani da su. Ba ma iya watsar da duk abin da kuka faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Mun gode, muna godiya a gare ku.
To Abdullahi Idris, kaji shi ya ce shi wannan na satin ne ma ya fi burge shi. Daga nan sai muka samu Nana 234: gaskiya Gwaggo Citta akwai sa ido, amma fa dan Allah Zara ta canza kayan jikinta. To ita ma 'yar waccan layin ce, in kin ji abin da muka faɗa kin ji. Dadi Lawal ya ce nice one, gaskiya na ji daɗin fitowar wannan fim na yau ranar Laraba, Allah ya nuna mana na gaba lafiya. Yasmin Event Planner, to ita wannan mai shirya bukukuwa ce.
To.
Hajiya Yasmin ta ce Allah sarki uwa, ashe to Allah sarki uwa ƙarshe ce. Kun ji fa tana cewa Lailu ka gane ni?
Mahaifiyar Laila ke.
Eh.
Ai shiru ne. In ji da wata uwa take wannan.
Eh, shine take cewa Eh, mahaifiyar Lailu ta ce Allah sarki uwa, ta ce ka gane ni. Daga nan Ismail Umar: wallahi idan ina kallon fim ɗin nan har mancewa nake da damuwata.
Alhamdulillah. Wallahi ko a haka wallahi na ci nasara.
Ƙwarai kuwa, in ji Ismail Umar.
Duka mu mun ci nasara.
Eh, Abubakar Sadi Yusuf ya ce ni fa wannan fim ɗin shine favorite series ɗina. Eh, Abdulkadir Shitu ya ce gaskiya ban taɓa ganin Hausa fim mai matuƙar kyau kamar Wata Shida ba.
Alhamdulillah.
Gaskiya ni a waje na sati yayi, amma dai Allah ya ƙara basira. To zan karkare da comment na ƙarshe wanda Suleiman Yahaya yake cewa salam, Wata Shida yayi sosai. Amma ina da ƙaramar shawara akan zaman Zara Ɗahiru. Zara kamata yi ta yi wa Ɗahiru biyayya saboda ita take da buƙata. Amma sai Zara tana yi wa Ɗahiru tsawa, tana yi masa faɗa. He to akwai comment da yawa ga suna, ina ci gaba da ganin su, kamar na Bahar Abdullahi: gaskiya fim ɗin yana burge ni sosai, you are the best. Aisha Musa Yaro: wanda ya kula da bada to Hausa ta ƙi karantuwa. Ibrahim Aminu Malabo ya Allah ya ƙara basira, gaskiya wannan fim ɗin yana yi sosai. Ina ƙaunar ku da ku da fim ɗin gaba ɗaya. Ibrahim Aminu Milala Boy ya ce Allah ya ƙara basira, gaskiya wannan fim ɗin yana yi sosai. Ina ƙaunar ku da ku da fim ɗin gaba ɗaya. Ok, kamar na karanta wannan mako.
Karanta.
Rukayya Yahaya: masha Allah, ina jin daɗin wannan fim ɗin, Allah ya ƙara basira. Nisa Sunna: wannan fim ɗin babu abin da ya shafi addinin Musulunci a ciki. To waɗannan Nisa'us Sunna, mutanenmu ne, yan uwanmu a Ahlus Sunna, yan Izala.
Ahlus Sunna,
So su dama korafin su akan a dinga taba abubuwan da suka shafi addini ne.
Ok, babu abin da ya shafi A yadda ya ce.
Ya shafi addini a yadda ya ce. Eh, a yadda ya ce. To amma
Za a yi akwai abubuwa da yawa da suka shafi addini a cikin wannan shirin.
Muna kiransa da ya je ya Eh, ka je ka gani ko a baya zaka ga yadda yadda aka fito.
Fatan da muke dai ka ci gaba da bin mu. Kuma ka kalli abin nan kar a baka labari.
Kwarai kuwa, ai akwai yadda aka fito da ƙarar danƙon zumunci, riƙe zumunci ko yauwa. So ai sunan kamar me zan ce ne, sunan kamar gidan talabijin ne kamar na YouTube kamar gidan talabijin ne na YouTube mai suna Nisa'u Sunna, su ne suka yi wannan comment ne.
No.
Yasa muke tunatarwa, akwai abubuwa da yawa waɗanda su muna yi ne domin tunatar da al'umma. Mu ba malamai ba ne ba. Eh, mu ba malamai ba ne ba, sana'a ce muke yi. Amma duk da haka a cikin sana'a ta muna yin ƙoƙari mu sa abin da yake daidai, mu kaucewa abin da yake ba daidai ba.
Kowane ɓangare ma mun saka a
Inda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah ya fi mana, kuma ku taya mu addu'a. Da mu da ku duk 'yan adam ne, muna iya yin kuskure. Daga nan Hassan Musa Sango: wannan gwaggwan gaskiya, wannan gwaggwan sai dariya, ya ce gaskiya wannan shirin duniya ne, just can't wait for the next week. Ga satin ma ya kusa ai. Alhamdulillah muka samu to baba, comment din suna da yawa ne, sai in ga kamar in tsaya, sai in ga kamar wannan, duk da dai lokaci yana ta hararen mu.
To abin da
Nadia Bashir ya ce I like Daira and Zara's little fights. I repeat most of their quarrel scenes and when they are pretending just to keep Goggo Citta from suspecting anything. Daga nan Nura Siraja ya ce gaskiya wannan fim din yana ba da citta sosai, sai dai kuna ɗan yin kuskure, musamman akan yadda kuka kawo tsohuwa gidan Zara tana shiga ɗakin su kai tsaye. Wannan kuskure ne, ku gyara. Waɗannan masu sapotan Ɗahira da Zara ne.
Wai, Ka san ita Gwaggwace ta nan ta shiga ran mutane da yawa.
Ta shiga citta, eh. Ta shiga.
To Gwaggwace ta fa, Gwaggwace ta da kuke kallo, ai za ta iya shiga ko ina. Kakar gidan ce.
Tun da kakar gidan ce.
Ita ba uwa bace, kun san akwai kunya tsakanin ɗa da iyaye. To amma ita wannan kaka ce, abokiyar wasa ce. Ni da ina da ƙorafi. Ƙorafin shine ni kuma ƙorafi na akan mutanenmu ne na gari na Kano. Tun da nake jin bayanan nan gaba ɗaya sai da dinga jin daga Libya, daga Saudiya, daga Niger, daga ina. Amma har yanzu ba bana jin 'yan Kano suna yin wannan abu ɗin. Bayan su ne dangina, su ne asalina. Wai ina kuke ne? Ina al'ummar Kano a cikin bayanin Wata Shida? Ya kamata idan da akwai ku, to ku rinka rubuta min garinku ina ji saboda rinka jin daɗi.
Yawa.
To dan ni dai na gaggansu kawai, garin ne da ba sa rubuta.
Ba a rubuta garin ko?
Eh, ka san shi dan Kano kawai gani yake yi abin tun da nashi ne, abu namu ne maganin.
Eh, abu naku ne, amma dai in rinka jin ku, zan rinka jin daɗi.
A kware kuwa.
Yawa, ni ma na ga sun zo kenan.
Za mu dinga jin daɗi. Za mu dinga jin daɗi.
Sai mu ji dangin mu sun faɗo cikin mu ko?
Kware kuwa, haifaffen fage.
Yawa, ku rinka rubutawa.
Haifaffen fage.
Eh, ku rinka Goron Dutse, to ku rinka rubuta mana muna ji.
Ga kuma haifaffen Goron Kanawa, real Kanawa. Eh, so kuma muna godiya ga soyayya da muke samu ta other states, arewacin Najeriya gaba ɗaya da Najeriya duka. Mun gode.
Wallahi, gogo sai farin ciki nake ba.
Soyayyar ta yi yawa, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Sama'ila Hudu, a gaskiya na daɗe ban ga series da yake ƙayatar da ni ba kamar wannan. Tabbas Wata Shida series ne da babu kamar sa a Kano, don haka muna godiya da fatan alkhairi. To baba, comment ɗin ka san sai na yi kamar zan tsaya, sai Nura Abubakar ya ce amma mashirin shi wannan shirin kana ƙoƙari sosai, fatan mu Allah ya ci gaba da ƙara baka zaka, ni ma kila zan baro Sokoto takanas ta Kano in kawo cappa a lafiya dai mashirin wannan shirin. To dole kaga in tsaya a wannan comment ɗin, saboda comment ɗin ya zo da abubuwa da yawa dai kamar ya ce mun shi. Shi abin da abu uku ya faɗa.
Ya ce ma takanas-
Kaga na farko ya ce wannan mashirin shirin yana burge shi. Na biyu ya addu'a, ya ce Allah ya ci gaba da riko da hannaye. Na uku ya ce shi fa yana ganin cewa sai iya takowa ma takanas ta Kano ya zo ya kawo cappa.
To alhamdulillah dai dai A mutanen Sokoto wasu al'umma ne da suke haɗe da Kano.
Wannan cikakken masoyi.
Kuma mutanen Sokoto zan ɗan taɓa ku saboda dama ku abokan wasan mu ne, kun san ku yaran mu ne. Dan kun zo Kano akwai gurare muna musamman da za mu aje ku. Kuma wannan shiri da kuke kallo, a kun tabbata al'adu na Bahaushe da abin da Bahaushe yake tafiya a kansu duk kuna kallon a cikin Wata Shida. Amma fa duka wa'annan abubuwan ba sa samuwa ne fa sai da jajircewa ta wannan daraktan wannan aikin. Domin ni kankin kaina idan wata rana na zauna na kalli wannan daraktan har mamaki nake, saboda jama'a na tabbata kuna kallon sa dan yaro ne, kun gan shi dan ƙarami, amma fa sai basira. Wannan kwakwalwar tasa wallahi akwai wani abu a cikinta. Kawai dai fatan da nake, ku ci gaba da mana wannan addu'o'in da kuke. Kun san ni ina yawan gaya muku addu'a, addu'a jama'a, ku ci gaba da mana addu'a. Wannan addu'a muna kallon haske a cikinta. Ku taimaka mana, ku kalli daraktan nan, ku yi masa addu'a, ku kalli duk ma'aikatanmu. Kamar abin da na faɗa, na ce da yawan ma'aikatanmu ba kwa ganin su. Ma'aikata ne wanda suke a ɓoye, sai dai ku rinka ganin sunansu. To dan Allah ku rinka karanta wannan comment ɗin, ku rinka karanta abin nan ɗin, a opening ɗinmu da ending ɗinmu. Za ku rinka kallon majajirta wa'inda suka tsaya akan wannan fim ɗin mai suna Wata Shida, kuma suna taimaka mana. Dan da ƙarfinsu muke haɗuwa muke iya samar da wannan shirin mai suna Wata Shida. Ga daraktan ku.
To a daidai wannan lokaci zan fara yin godiya ga Nura Abubakar wanda ya turo mana sako na ƙarshe.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 Renonet.
Gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Renonet, Renonet,
Ranonet sun kware ne.
Renonet, Renonet,
Babban kai kai baban su ne.
Renonet, Renonet,
Koman kaya wuce nasu ne.
Renonet, Renonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara. Kowa ya jaraba, a rada sai ya zo ya yi tambaya. Shi ilimi kogi, Ranonet masana ne kan software. Gogaggu ne sosai, sun yi fice kan harkar duniya. Datar tasu da ƙarfi za ta yi aiki wani injiniya. Tun daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Renonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Renonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Renonet suna nan.
Ne kowa ek faɗin Najeriya.
Renonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.